Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Nuhu Bakar Dambuwa daga nan tashar Amhar TV. Kuna iya samun labaranmu da kuma sauran shirye-shirye a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na sadarwa na yanar gizo, YouTube, Facebook, TikTok da kuma Twitter da sauran kafafen sadarwa. Amma da farko ga muhimman kanun su. Dan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Binji da Silame a majalisar wakilai ta ƙasa, Honorable Mani Mai Shinko Katami, ya bayar da tallafin takin zamani ga manoman da ke yankinsa a mazaɓu 22 a kowace mazaɓa 11 da ke ƙananan hukumomin guda biyu na Binji da Silame. Babban hafsin tsaron Najeriya, Manjo Janar Christopher Musa, ya gargaɗe masu tayar da tanzoma a lokacin gudanar da zanga-zangar lumana da ake yi a ƙasar nan. 'Yar takarar shugaban ƙasar Amurka kuma mataimakiyar shugabar ƙasar Kamala Harris na ganawa tare da waɗanda take neman su taimaka mata domin gudanar da yaƙin neman zaɓenta. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'adu Abubakar na uku kuma shugaban Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musuluncin Najeriya ya umarci al'ummar musulmi da su fara alƙunuti daga ranar Juma'a. Ya ƙara da cewar a duk inda makarantun tsangayu na allo, Islamiyu da masallatun Juma'a, a dage da karatun Alƙur'ani da kuma sauran addu'o'i. Dan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Binji da Silame, Honorable Mani Mai Shinko Katami, ya ce kaso 99 na al'ummar mazaɓarsa manoma ne, wanda ya ce wannan ne yasa ya tallafa musu da buhuwan takin zamani ƙwara 350 kyauta domin noman daminar bana. Da yake jawabi lokacin rabon takin a gidansa da ke nan Sokoto, Alhaji Mani Mai Shinko Katami ya ce karamcin na da manufar taimakawa manoma domin bunƙasa harkokin noma a yankin. Ya ce ya himmatu wajen tallafawa mata da matasa a mazaɓarsa ta hanyar fitowa da shirye-shiryen ƙarfafawa jama'a domin inganta walwala da jin daɗin al'ummarsa. Ɗan majalisar ya bayyana cewa nan da 'yan kwanaki masu zuwa za a ƙaddamar da rabon kason takin zamani na biyu da kuma na uku, inda ya ƙara da cewar tiredar abinci da sauran kayan masarufi na kan hanya domin raba su ga al'ummar ƙananan hukumominsa guda biyu. Ya ƙara yin kira da waɗanda suka amfana da takin da su yi amfani da shi yadda ya dace domin samar da wadataccen abinci, inda ya ƙara da cewar kimanin buhuhuwa 180 na takin zamanin ake tsammanin rabawa a mazaɓar. Ɗan majalisar ya gode wa al'ummarsa bisa ci gaba da bashi goyon baya ga wakilcin da yake musu. A jawabinsa na fatan alkhairi, wani jigo a jam'iyyar PDP da ke yankin, Alhaji Sayyidi Nuhu Binji, ya gode wa ɗan majalisar a ƙoƙarin da yake yi wa mazaɓar ta haujin kyautata jin daɗin al'ummarsa. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da aka zanta da su, Alhaji Bello Muhammad Innami da ɗan Malikin Gande, sun ce wannan tallafin ya zo a kan lokaci, ganin cewa zai taimaka wajen ƙara inganta harkar noman su. Da yake jawabi wajen ƙaddamar da rabon takin zamanin, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Comrade Bello Aliyu Gwaranyo, ya ƙalubalanci gwamnatin jihar Sokoto akan takin zamanin da aka raba a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni. Ya kuma ƙalubalanci gwamnatin jihar Sokoto akan ƙin tsaya ta yi wa al'ummar jihar Sokoto bayani kan sha'anin zanga-zangar tsadar rayuwar da ake ciki, inda ya ƙara da cewar ya kamata a ziyarci asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto, wato Specialist Hospital, domin gani ma idonsa ababen da ke wakana. Bello Gwaranyo ya bayyana cewar har yanzu akwai barazanar tsaro a yankin gabashin Sokoto, inda ya kira wa gwamnan jihar Sokoto da ya yi kwanaki 2 a kowace ƙaramar hukumar mulki da ke ƙananan hukumomin yankin Sokoto ta gabas. Ƙananan hukumomin sun haɗa da Raɓa, Gwaranyo, Gada, Isa, Sabon Birni da sauransu. Babban hafsin tsaron Najeriya, Manjo Janar Christopher Musa, ya gargaɗe masu tayar da tanzoma a lokacin gudanar da zanga-zangar lumana da ake yi a ƙasar nan. A wani taron manema labarai da babban hafsan tsaron Najeriya, Manjo Janar Christopher Musa, ya gudanar a ranar Juma'a dangane da zanga-zangar da ta rikide zuwa tanzoma a wasu sassan Najeriya, ya ce ba za su naɗe hannu suna kallo a lalata ƙasar Najeriya ba, don haka suna gargaɗin masu kunnen ƙashi. Manjo Janar Musa ya ce sun ga irin ta'adi da aka yi a zanga-zangar da aka fara a ƙasar a cikin kwana ɗaya, kuma suna aiki tuƙuru tare da sauran jami'an tsaro kan batun.
Labaran duniya kuke sauraro daga nan tashar Amhar TV. Kuna iya samun labaran da sauran shirye-shiryenmu a duk inda kuke a faɗin duniya ta shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Madalla. Jagoran adawa a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya yi Allah wadai akan amfani da harsasai kan masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da aka yi a ƙasar. A cikin wata sanarwa da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya fitar, ya zargi jami'an tsaron ƙasar da harbin wasu masu zanga-zangar. Atiku Abubakar ya ce harbin masu zanga-zangar lumana abin takaici ne da ya yi kama da lokacin mulkin kama karya na soji. Jagoran adawar ya ce yana da kyau in tuna wa gwamnati da jami'an tsaro game da babban haƙƙinsu na tabbatar da tsaro ga 'yan ƙasar da ke son gudanar da zanga-zangar wadda ke cikin 'yancinsu da kundin tsarin mulkin ya tanadar musu, in ji Atiku Abubakar. A lokacin zanga-zangar an samu rahotannin harbi a jihohin Kano, Borno, Kaduna da sauran jihohin ƙasar. To sai dai Atiku Abubakar ya ce a duk lokacin da jami'an tsaro suka buɗe wuta kan masu zanga-zanga, to babu abin da hakan zai haifar illa tayar da yamutsi. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP ya kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da Kotun Duniya su sanya idanu kan abin da ke faruwa a ƙasar Najeriya tare da tuhumar jagororin ƙasar da jami'an tsaro kan abin da suke aikatawa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya kira ga 'yan ƙasar da kada su yarda da wani ko wasu mutane su yaudare su da wasu maganganu domin su ga baƙin gwamnatinsa. A cikin jawabinsa da ya yi wa 'yan ƙasa, Tinubu ya ce a matsayinsa na shugaban ƙasar yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin ya saisaita tattalin arzikin ƙasar domin cin moriyar duka ƙasar. Bola Tinubu ya ce kada ku yarda da wani ya faɗa muku ƙarya ko ya yaudare ku da labaran ƙanzon kurege kan ƙasarku ko ya ce gwamnatinku ba ta damu da ku ba. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ƙara da bayyana cewar suna iya bakin ƙoƙarinsu kuma za a ga sakamakon nan ba da jimawa ba. Kowa zai gani a ƙasa, in ji shi. A ƙasashen ƙetare kuwa, mataimakiyar shugabar Amurka Kamala Harris na ganawa da masu neman ta ba su mukamin mataimakanta a zaɓen ƙasar da za a yi a watan Nuwamba. Harris tana tantance su ne domin zaɓar wanda zai rufa mata baya kafin shiga yaƙin neman zaɓen na jihohi bakwai masu matuƙar muhimmanci a zaɓen ƙasar a mako mai zuwa. Daga cikin waɗanda ke tafiya zuwa Washington DC domin ganawa da Mr. Harris akwai Gwamna Josh Shapiro da Sanata Mark Kelly da Gwamna Tim Walz. A ƙasar Burtaniya kuwa, an kama gwamman masu zanga-zanga a ƙasar ta Burtaniya. Fiye da masu zanga-zanga 90 aka kama bayan da aka samu hatsaniya a biranen Hull da Liverpool da Bristol da Manchester. A ƙasar Bangladesh kuwa an kashe sama da mutum 70 masu zanga-zanga. Iyakacin labaran kenan. A madadin wadda ta yi hidimar haɗa muku wannan labaran, Maryam Bello Abdullahi, haɗi da wadda ta karanta labaran a harshen Turanci, Zainab Muhammad Daniya, Nuhu Bakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafukan sadarwa na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.